Wannan bawan Allah ya ce, malam, don Allah ka taimaka min da ijaba, addu'ar samun biyan buƙata. Da yawa muna samun irin waɗannan tambayoyi: malam, ni bana samun ijaba, malam, bana samun biyan buƙata, na yi ta addu'a, na yi ta addu'a, ko ina addu'a ma ni kwata-kwata bana ganin biyan buƙata. Ga duk wanda yake fama da irin wannan damuwa, wannan matsala, biyo ni wannan bidiyo daki-daki, ku ɗauki dukkan shawarwarin da za mu bayar, kuma ku ɗauki addu'an da za mu bayar ku yi amfani da shi. Insha Allahul azim, daga yau in dai matsala ce ta samun ijaba ta kawo ƙarshe. Amma kafin nan ku yi liking, ku yi comment, sannan ku yi share. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga waɗanda suke magana dangane da suna son abin da za su yi ko addu'an da za su yi su riƙa samun biyan buƙata. To, a matakin farko da ya kamata ka ɗauka kafin amfani da kowane addu'a shi ne, duk sanda za ka yi addu'a, to ka yi addu'a bisa yaƙini. Udu'ullah wa antum mustaqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah a lokacin, wato ku roƙi Allah alhali kuna da yaƙinin zai karɓa muku. Ka cire tunani da wannan yardan cewa kai Allah bai karɓa maka. Ka cire shi tukun, in baka cire shi ba to duk abin da za ka yi wallahi za ka ci gaba da kasancewa a cikin wannan. Ka cire cewa Allah bai karɓan ma addu'a shi ne matakin farko da za ka ɗauka. Ka ji cewa Allah zai karɓa maka, ka yi bisa yaƙinin Allah zai karɓa maka. Kamar yadda ya zo a cikin nassin ayan Alƙur'ani mai girma, Allah ta'ala yake cewa wa yuzannuna billahi zanna sau alaihim da'iratu sau wa ghadiba Allahu alaihim. Suna munana zato ga Allah, suna ma Allah zato mara kyau. Don haka abubuwa mara kyau sai suka zagaye su, mummunan abu sai ya zagaye su, ko kuma zai zagaye su, kuma Allah zai yi fushi da su. Saboda haka abin da ake buƙata shi ne ka riƙa kyautata ma Allah zato. Tunda har Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin Alƙur'ani, ad'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan karɓa muku, to tabbas yana karɓan addu'a. Tunda har Allah ya ce walillahil asma'ul husna fad'uhu biha, Allah na da kyawawan sunaye, ku roƙe shi da shi, to tabbas Allah yana karɓan addu'a. To matsalan da ake samu shi ne tun farko ma kafin ka yi addu'an ka ji Allah ba zai biya ma buƙata ba, to ya za a yi ka samu biyan buƙata? Don haka a cire wannan. Akwai hadisi da yake cewa, a hadisul ƙudusi da yake cewa Allah yana cewa yana inda bawansa ke zato. Ana inda zanni abdi, inda bawana ke zato. Fa in zanna li khairan fal khair. Idan kana zaton kyakkyawan alkhairi daga Allah to alkhairi zai same ka. In kuma kana munana zato, munin zai same ka. Muna yawan samun wa'innan damuwan. Za ka ga mutum zai ko magani zai tambaye ka ya ce malam na yi ta yin magani, na yi kaza, na yi kaza ban samu biyan buƙata. Haba bawan Allah, haba baiwar Allah. Ai shi magani ne hanya ce ta neman waraka. To kai da kake hanyar neman waraka to ai bai kamata ka damu ba, ci gaba dai da yi, ka dage ka dage insha Allahu za ka samu. Misali ga waɗanda suke talakawa irina, shekara nawa ka yi kana neman kuɗi, sana'a nawa ka yi, ka samu, ka daina kuma nema? A'a, ita ma addu'a ce, ka dage kai ta yi insha Allahu kana. Wannan shi ne mataki na farko. Mataki na biyu shi ne idan ka zo yin addu'a, bayan za ka yi addu'an da yaƙini kenan, ka yi ta bisa yaƙini ka ji Allah zai biya ma, ko da da kana jin haka to ka cire wannan jin cewa Allah ba zai biya ma. Yanzu in ka tashi yin addu'a, bayan ka yi yaƙinin Allah zai biya ma buƙata, na Farko ka yi addu'a kana halin tsarki na jiki da na sutura, ka kalli alƙibla, ka fara da ko sallar nafila in zai yiwu, in kuma ba za ka ba ka da daman yin sallar, to ko kuma ba lokutan sallar nafila ba ne, to sai ka yi istighfari, ka fara da istighfari da salatin Annabi da hailala, sannan ka yabi Allah subhanahu wa ta'ala. Misali irin alhamdulillahi rabbil alamin, ka yabe shi da siffofinsa, sannan ka tuna ni'imomin da ya ma. Allah ka yi min kaza, ka min kaza, ka min kaza, ka min kaza. Ka ji cewa kuma babu inda za ka kai koken nan fiye da wurinsa a lokacin da kake addu'a. Ka faɗi hakan ba wai a zuciya ba kawai, cewa ya Allah, babu inda zan kai kokena in sami biyan buƙata in ba wurinka. Ya Allah, idan baka biya min buƙatan nan ba, babu wanda zai biya. Ka yi tawassuli da kyawawan sunayen Allah, ka yi tawassuli da ayyukan kirki. Idan kai ma'aboci tawassuli da bayin Allah ne, ka yi tawassuli da bayin Allah. Wannan shi ne mataki na biyu wajen gabatarwa. Ka fara da istighfari, ka kuma fara da salatin Annabi da hailala, ka yabi Allah, sai ka fara addu'an. Idan ka zo kuma ka gama addu'an, ka yabi Allah, ka kulle da salatin Annabi. Saboda ya zo a nassin hadisi cewa ƙofofin sama sukan kasance a kulle sai in ka buɗe da salati. Sannan mataki na uku shi ne ka zaɓi lokuta muhimmai na yin addu'a. Akwai lokuta muhimmai, tsakiyan dare, akwai ranaku muhimmai, daren Juma'a, akwai wurare ma muhimmai, masallaci, ɗakin Ka'aba, harami da sauransu. Wannan in na ce zan kawo su duka abin zai yi tsayi. To baya ga wannan, ka samu kana amfani da lokuta muhimmai, to kuma ka sani akwai zunuban da suke dakatar da addu'a su hana. Saɓa ma iyaye, cin amana, zina, zalunci suna tare addu'a. Wancan hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam da yake cewa wani namiji wanda yake ya ɗaga hannunsa yana ya Rab, ya Rab, guzurinsa haram, ya ci haram, ya sanya haram, ya Allah zai karɓa masa? To ka kiyaye halas, cin haram na abun nan, haƙƙin iyaye na hana karɓan addu'a. Akwai zunuban da suke shiga suke tare addu'a ba za ta wuce saboda wannan zunubin. So shi yasa ake cin ka yawaita istighfari. Sannan wanda bai samun ijaban addu'a ya yawaita yi ma Annabi salati, zai sa ya riƙa samun ijaba. Maganan na da tsayi kuma ga bidiyon ya yi tsayi. Da ƙarshe ga wata addu'a nan da na ba mutane da dama da suke koke akan ba su samun biyan buƙata, kuma sun yi, sun ce lallai tabbas sun ga canzawan lamura. To a cire wancan tunanin ba a samun biyan buƙata, ga addu'an zan ɗora a screen ɗin wannan bidiyo. Ba zai yiwu in karanta ba saboda kar bidiyon ya yi tsayi. A ɗauka a riƙa karantawa a duk lokacin da za a yi addu'a. Kowane lokaci, duk sanda za ka roƙi Allah ka fara da shi, sannan ka cika da shi. Da izinin Allah za ka samu biyan buƙata. Kuma ka riƙa roƙon abin da ake samu. An fahimta ai, abu adi, ba abin da kuma ka riƙa aiki na neman biyan buƙata, ba ka yi addu'a ka kwanta a ɗaki. Wannan dai shi ne a taƙaice. Maganan zai tsayi kuma ana iya ɗaukan wannan addu'an da zan ajiye a screen ɗin wannan bidiyo a yi amfani da shi. Kar ku manta ku yi comment, ku yi liking kuma ku yi sharing. Da fatan ɗan wa'innan bayanan za su amfana. Ka cire wasu irin belief da suka saɓa ma shari'a da wasu tunane-tunane da suka saɓa ma shari'a. Ka dogara ga Allah, ka yi addu'anka kuma ka nemi taimakon Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.